Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO tana da yunƙurin ganin sasanci ya ƙullu tsakanin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma jamhuriyar Benin a bisa irin takun tsaka da ke ƙara tsami tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Nijar da kuma ƙasar ta jamhuriyar Benin. Ha kuma zalika dai, masu sauraro dai muna ɗauke da yadda za ku ji dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamus waɗanda suke zaune a Yamai sun bayyana akan cewa za su je tattara ina su ina su za su bar ƙasar ta Nijar saboda dai wasu dalilai na wucin gadi. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da tawagar ƙasar ta Rasha da 'yan kasuwan ƙasar ta Rasha da kuma ministan tsaro, mataimakin ministan tsaro na ƙasar ta Rasha daidai suka kawo ziyara zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar yayin da suka gana da Abdulrahman Tchiani daidai akan batu na ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin Rasha da kuma ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda shugaban ƙasar na Benin yake buƙatar a zo a yi sulhu tsakanin ƙasar tashi da kuma jamhuriyar Benin da jamhuriyar Nijar. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO tana dai yunƙurin ganin sasanci ya kullu tsakanin ƙasar ta Benin da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar a bisa dai takun tsaka da ke ci gaba da ƙara tsami da kuma yadda ake ci gaba da musayan kalamai tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu, yayin da dai shugaban ƙasar ta Benin wanda a yanzu ma dai ya bayyana akan cewa yana dai buƙatar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta zo a zauna a yi sulhu, domin bai kamata a ce cewa su ci gaba da gaba a tsakaninsu ba. Sulhun da kuma buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da Benin hakan ba ƙaramin alfanu ba ne ga ƙasashen guda biyu. Amma sai dai kuma firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya ce cewa ba su da wata matsala da 'yan ƙasa na jamhuriyar Benin, kawai matsalar tasu shine shi kara kansa shugaban ƙasar na Benin wato Patrice Talon shine dai ya riga da ya zama karen farautan Yahudawa na ƙasar ta Faransa, wanda kuma hakan shine dai abin da yake ƙara sa dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙazanta tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa dai tabbas ci gaba da kasancewar Nijar da Benin bodans a rufe da kuma yadda suke takun tsaka hakan ba zai taɓa kawo ci gaba ba, kuma kazalika hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba a ƙasashen Afirka ta Yamma. Amma da zaran idan suka koma suka haɗa kawunan su aka ci gaba da mu'amala kamar yadda aka saba a baya, to fa tabbas 'yan ƙasa da kuma 'yan Afirka da dama za su ji daɗi, kuma kazalika bunƙasa tattalin arziki a yammacin Afirka abin zai ƙara faɗaɗa. Domin a halin da ake ciki dai yanzu dai ƙasar ta Nijar ita ma ta ƙara sanya wani sabon doka, yayin da dai hukumomin Nijar ɗin suka bayyana akan cewa ba su amince duk wata mota da take ɗauke da plan number na ƙasar ta Benin ta ratso ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba, sai dai su garzaya Najeriya, kuma kazalika sai dai su biya ta Burkina Faso. Amma zuwa cikin ƙasar ta Nijar to fa tabbas motoci masu ɗauke da plan number ƙasar ta Benin abin ya haramta a gare su da su ratsa zuwa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai Rasha ta fara yunkurin faɗaɗa hulɗar kasuwancinta da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wata tawagar mataimakin ministan tsaron ƙasar Rasha haɗe da 'yan kasuwar Rashar sun kai ziyara a jamhuriyar Nijar, inda suka gana da hukumomin mulkin sojin ƙasar a ci gaba da ƙarfafa hulɗa a sabon ƙawancen da ƙasashen biyu suka ƙulla a washe garin juyin mulkin da aka yi na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 a Yamai, babban birnin ƙasar ta Nijar. Sai dai masana da ƙungiyoyin fafutuka na fatan ganin an yi abin da zai baiwa Nijar da jama'arta damar morar wannan alaƙa. Batun tsaro na kan gaba a jerin fannonin da Nijar da Rasha suke ƙudiri aniyar ƙarfafa hulɗar kansu a yarjejeniyar da suka cimma a yayin rangadin da mataimakin ministan tsaron Rasha wato Kanar Janar Ingurov Lunus Bek ya gudanar a birnin Yamai a watan Disamban shekara ta 2023. Dalilin kenan ya dawo a karo na biyu da zumma ƙara jaddada abubuwa da aka tsayar. Bayan ganawa da Janar Abdurrahman Tchiani, tawagar Rashan ta yi wani zama da masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaron ƙasar a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Janar Tumba Muhammad a madadin takwaransa na tsaro. Nijar, wacce ke fama da aika-aikar 'yan ta'adda, ta yanke shawarar ƙulla alaƙar kud da kud da Rasha a washegarin juyin mulkin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 a yunkurin neman mafitar wannan matsala, abin da kwararre akan sha'anin tsaro Abbas Mumini ke ganin yana da fa'ida. A baya-bayan nan ƙasar ta juya wa Faransa da Amurka baya, ta rungumi Rasha da nufin samun mafita, amma shugaban ƙungiyar fafutuka ta Afsiyar Sule Umaru na cewa suna jira su gani a ƙasa. Nijar kamar makwabtanta Mali da Burkina Faso su ma dai suna fama da hare-hare da ƙungiyoyin ta'addanci sama da shekaru 10, duk da dabban sojojin da ƙasashen yammaci girke a yankin Sahel. A ci gaba da faɗaɗa hulɗa da Nijar, ƙasar ta Rasha a karon farko ta turo wata tawagar masu zuba hannun jari waɗanda suka tattauna da Firayim Ministan ƙasar wato Ali Lamine Zeine da kuma wasu mukarrabansa. Yaƙi da masu tafka ta'asa a yanar gizo da harkokin wayar sadarwa da ma'adanai da makamashi da tsaro su ne fannonin da aka sanarwa cewa waɗannan 'yan kasuwa na da fatan su zuba jari a wannan ɓangare. A yanzu haka wasu rahotanni na cewa ma'aikatar makamashin atom Rosatom ta ƙasar Rasha ta fara yunƙurin samun yardar ma'aikatan Nijar don ganin ta samu masigar da za ta ba ta damar maye gurbin Orano ma'aikatan na Faransa a wuraren da ke kamfanin kwasar haƙar ma'adanai ta uranium, wanda dai idan ba ku manta ba kamfanin Orano na Faransa su ne dai dama suke da alhakin ɗibar suke alhakin tono uranium a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Amma kuma yanzu Atom Rosatom ita ma dai ta ƙasar ta Rasha makarraban ƙasar na jamhuriyar Nijar su ba ta dama ita ma dai ta fara haƙar ma'adanai na uranium a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shin 'yan ƙasa, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, shin idan 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne ku, shin kuna goyon bayan ƙasar ta Rasha ta maye gurbin Orano wurin haƙar ma'adanai na uranium a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ko kuma a kuna ganin hakan bai dace ba? Haka kuma zalika da ƙasar Jamus za ta bar sansanin sojinta na Nijar a buɗe bisa yarjejeniyar wucin gadi a Berlin. Jamus za ta ci gaba da barin tashar sufurin jiragen samanta na soji a Yamai a buɗe a mataki na wucin gadi, kamar yadda ma'aikatan tsaro a Berlin ta bayyana a yammacin jiya Talata, jim kaɗan bayan da Tarayyar Turai ta sanar da kawo ƙarshen aikin soji a ƙasar nan da ranar 20 nan daga 30 ga watan Yuni. Washington DC. Berlin na da sojoji kusan 90 da ke Yamai a halin yanzu har zuwa juyin mulki a shekara ta 2023. Nijar ta kasance kawa ga ƙasashen yammacin duniya da ke yaƙi da mayaƙan da suka kashe dubban mutane tare da raba wasu miliyoyi da muhallansu. Sai dai kuma mahukuntan sojan ƙasar sun matsa wa Faransa tsohuwar mulkin mallaka da ta janye dakarunta tare da amincewa da janye sojojin Amurka, inda ta kuma ta ƙara ƙulla alaƙarta da Rasha, wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai Faransa ta riga ta kwashe jami'anta da 'yan diflomasiyanta da sojojin nata karankau sun bar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai su ma dai sojojin ƙasar ta Amurka an fara shirye-shiryen hanyoyin da za a bi da su domin ganin an fice da su daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba tare da an samu wani tsaiko ko kuma wata matsala ba. Wanda kuma ƙasar ta Jamus ta kuma dai ta ce za ta ci gaba da barin abin nata a buɗe domin ganin abubuwa da dama ba su ci gaba da ƙara cakuɓewa ba. Ma'aikatan tsaron Jamus a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce Jamus da Nijar sun kulle yarjejeniyar wucin gadi da za ta ba ta damar ci gaba da kasancewar sojojin Jamus a Nijar, in ji ma'aikatan tsaron Jamus, inda ta ƙara da cewa hakan zai baiwa Berlin damar buɗe sansani tun daga ranar 31 ga watan Mayu a yanzu. Tun a shekara ta 2020 tun a shekara ta 2013 ne dai Jamus ta yi amfani da sansanin da ke Yamai a matsayin cibiyar samar da kayan aiki ga dakarunta a makwabciyarta da Mali, inda suke aiki a cikin tawagar wanzar da zaman lafiya.